Har yanzu tana ƙasa tana dabo game da yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. Kotun kolin Brazil ta haramta wa tsohon shugaba Bolsonaro halartar bikin rantsar da Trump. Wani ɗalibi ya halaka mutane biyu bayan caka musu wuƙa a makaranta a Slovakia. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada fatan cewar za a fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a ranar Lahadin da ke tafe, bayan da Isra'ila ta yi watsi da batun kada kuri'ar da majalisar ministocin ƙasar za su yi bisa zargin Hamas na ja da baya. A taron manema labaransa na ban kwana a wannan Alhamis din a birnin Washington, Blinken ya bayyana ƙwarin gwiwa da kuma fatan ganin an fara aiki da yarjejeniyar a zahiri kamar yadda ta tanada. Ministan harkokin wajen Amurkan ya ce shi da wasu jami'an gwamnatin shugaba Joe Biden da wa'adinta ke karewa a ranar Litinin sun yi ta magana ta wayar tarho domin ƙoƙarin warware batutuwa da suke neman haifar da tsaiko akan wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta da aka sanar a jiya Laraba ta hannun mai shiga tsakani ƙasar Qatar. A cewar Blinken dai, ba abin mamaki ba ne a irin wannan tsari mai sarƙaƙiya da kuma cike da ƙalubale ya fuskanci tarnaƙi daga ƙarshe. Amma a yanzu haka muna ƙoƙarin ganin cewar an warware duk wata matsala da ke neman lalata aikin da muka yi na tsawon lokaci. Kotun kolin Brazil ta ƙi amincewa da roƙon tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro, wanda ya mata na mayar masa da fasfo ɗin tafiye-tafiyensa domin samun damar halartar bikin rantsar da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump a birnin Washington a mako mai zuwa. Mai shari'a Alexandre de Moraes da Bolsonaro ke gani a matsayin abokin adawarsa ya shaida cewar tsohon shugaban ba shi da wani hurumin wakiltar Brazil a ko'ina. Bugu da ƙari, bai ma gabatarwa da kotun shaidar da ke tabbatar da cewa an gayyace shi bikin rantsuwar ba. Rundunar 'yan sandan ƙasar ce ta ƙwace masa fasfo a cikin watan Fabrairun bara, bisa tarin zarge-zarge da ke da masa na laifuffuka daban-daban, ciki har da ƙin barin kujerar shugaban Brazil duk da cewa ya sha kaye a zaɓen da ya gudana wanda shugaba Luiz Inacio Lula da Silva ya lashe. Tun farko dai Bolsonaro ya roƙi kotun da ta ba da umarnin mayar masa da fasfo ɗinsa domin balaguro a gobe Juma'a 17 ga wannan wata na Janairu, sannan ya komo gida a ranar 22 ga wata. Wani alkali a Lebanon mai suna Tarek Bitar ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewar ya ci gaba da gudanar da bincike kan mummunan harin da aka kai a tashar jiragen ruwa ta birnin Beirut a shekarar 2020, inda ya tuhumi mutane 10 da suka hada da jami'an tsaro guda bakwai da kwastam guda biyu da kuma wani soja ɗaya. Wannan tuhume-tuhume dai na zuwa ne bayan shafe shekaru 2 ana gudanar da bincike kan fashewar bam ɗin da ta kashe akalla mutane kusan 220. Kazalika bayan naɗa sabon shugaban ƙasar ta Lebanon wanda ya yi alƙawarin yin aiki domin baiwa ɓangaren shari'a 'yancin aiki ba tare da tsoma bakin gwamnati ba. A baya dai ƙungiyar Hezbollah da ta raunana bayan yaƙin da ta yi da Isra'ila a baya-bayan nan ta zargi alkali Bitar da nuna son kai a wannan bincike. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a ƙasar Slovakia sun sanar da cewar wani ɗalibi mai shekaru 18 ya caka wa mutane uku wuƙa a wata makaranta a arewacin ƙasar da ke kusa da iyakarta da Poland a wannan Alhamis ɗin, inda ya halaka mataimakin shugaban makarantar da kuma ɗalibi ɗaya, yayin da ɗayan ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai sakamakon raunin da ya samu. Wata kafar yada labaran ƙasar ta tabbatar da mutuwar mataimakin shugaban makarantar da kuma ɗaliban. Har ma shugaban ƙasar Peter Pellegrini ya bayyana harin a matsayin wani bala'i da ya afka musu, sannan ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan mamatan. Rundunar 'yan sandan Slovakia ta tabbatar da faruwar harin wuƙar, amma babu wani ƙarin haske kan maharin da sauran ɗaliban. Kimanin 'yanci rani 50 ne ake fargabar sun mutu kan hanyarsu ta shiga ƙasar Spain bayan nutsewar kwale-kwalen da ke ɗauke da su, kamar yadda ƙungiyar kare hakkin 'yanci rani da aikin kula da iyakokin ƙasar Morocco suka sanar a Alhamis ɗin nan. Hukumomin ƙasar ta Morocco ta sanar da cewar mutane 36 a jiya Laraba daga cikin 86 suka ceto waɗanda ke cikin jirgin ruwa ɗauke da su wanda ya bar ƙasar Mauritania tun a ranar 2 ga watan Janairun da muke ciki, har da 'yan Pakistan 66. A shekarar da ta gabata ta 20 watan ta 2024 dai, mutane wajen 10,457 ne suka rasa rayukansu a ƙoƙarinsu na shiga Turai ta barauniyar hanya, waɗanda suka fito daga ƙasashen Mauritania da Senegal da sauransu.
To ma sauraron mu, zagayen farko na labaran duniyan kenan. Salihu, gare ka.
To an gaida ki Zainab Muhammad Abubakar da labaran duniyar daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji a Najeriya an fara sabon sato kasa katsi tsakanin jami'an tsaron ƙasar da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama. Za ku ji abin da ya yi zafi. Shugaban Ghana John Dramani Mahama kuwa ya amince gwamnatinsa ta ci gaba da gina babbar majami'ar ƙasar ta National Cathedral. Har ila yau muna tafi da shirye-shiryen dandalin matasa da kuma abu namu. Amma bari mu yaye kallabin shirin daga Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen duniya na ci gaba da tururuwar bayyana jin daɗin su kan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas domin dakatar da yaƙin Gaza, wadda aka shafe tsawon watanni 15 ana gwabzawa. Yaƙin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban Falasɗinawa, musamman ma mata da yara ƙanana, sannan da ɗaruruwan Isra'ilawa waɗanda har yanzu ake garkuwa da su, wato ƙungiyar Hamas kenan ke riƙe da su. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi nazari kan ra'ayoyin manyan shugabannin ƙasashen yamma game da wannan sulhun mai cike da tarihi da aka cimma.
Labarin cimma wannan matsaya ya karaɗe kafofin yaɗa labaran duniya cike da son barka daga ko'ina, wadda aka raba aiwatar da ita zuwa rukuni uku, kuma za ta fara aiki ne ranar Lahadi mai zuwa. Kamar yadda Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya sanar a birnin Doha ranar Laraba. Qatar ce ta ɗauki ɗawainiyar karɓar bakoncin zaman lalubo hanyar sulhuntawar ta tsawon lokaci bisa kulawa Amurka da Masar. Hamas dai ta amince da sakin wasu Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su, yayin da Isra'ila za ta sako ɗaruruwan Falasɗinawa da ke gargama a hannunta, tare da baiwa Falasɗinawan Gaza damar komawa mahallansu da aka ragargaza. A gefe guda akwai tarin kayan agajin jin ƙai da za a shigar wa Falasɗinawan don sake murmurewa daga annobar yunwa a dalilin ibtila'in yaƙin. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya nanata cewa yarjejeniyar zaman lafiyar za ta ci gaba da wanzuwa matuƙar ɓangarorin biyu suka ci gaba da amincewa da zama kan teburin sulhu domin martaba sharuɗan da aka gindaya. Yana mai cewar shi da takwaransa na Amurka mai jiran gado Donald Trump suna da ra'ayi iri ɗaya na ganin an tabbatar da zaman lafiya a Gaza. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock na daga cikin waɗanda wannan daidaitawa ta faranta wa rai, ko da yake tana da hanzari kan amincewar Isra'ila a kai.
Seit fast 470 Tagen bangen Eltern, Großeltern um ihre Kinder.
Ta ce tsawon kwanaki 470 iyaye suka shafe cikin fargabar rashin sanin halin da 'ya'yansu ke ciki, sakamakon garkuwa da su da Hamas ta yi, waɗanda akwai ƙananan yara a cikinsu, har ma da Jamusawa. Ko da na ji labarin cimma matsayar cikin daren jiya har kusan hawaye na yi, saboda yadda muka rinka tuntuɓar juna da iyalan mutanen da ke hannun Hamas. A gefe guda mun ga rahotanni da ke nuna taɓarɓarewar halin jin ƙai da al'ummar Gaza suka shiga. Ina ta aiki da masu bayar da agaji ba tare da gajiyawa ba. Yanzu ko da wahalar ta kawo ƙarshe, bai kamata mu bari gwiwoyinmu su yi sanyi ba, har sai haƙar mu ta cimma ruwa.
Geiseldeal, für den haben wir alle 15 Monate lang gearbeitet.
To sai dai da aka tambaye ta shin Isra'ila za ta yi amanna da sharuɗan da aka shimfiɗa, a nan dai ta ce a barwa lokaci.
Sicher ist nichts, auch das zeigt die Weltlage immer wieder, aber das ist jetzt ein großer Durchbruch.
Babu tabbaci, amma dai lokaci ne alkali, saboda duk yarjejeniyoyin da aka gabatar dama can sun jima ana tattaunawa a kansu. Godiya ga ƙasar Qatar da ta shiga tsakani, sai Amurka da Birtaniya da kuma Faransa da suka ba da gagarumar gudunmawa tare da mu Jamusawa.
Katar war ja zentraler Verhandlungsführer mit den Amerikanern natürlich, mit den Briten und den Franzosen und uns als Deutschen.
Birtaniya ma ba a batta a baya ba wajen maraba da wannan ci gaba da aka samu, inda sakataren harkokin wajenta David Lammy ke ayyana lamarin a matsayin cikar wani gagarumin buri.
Well, this is a day of hope after
Ya ce rana ce ta kyakkyawan fata da sauƙaƙawa al'ummar yankin Gabas ta Tsakiya da ma na duniya halin kunci da suka shafa ɗaruruwan kwanaki suna ciki. Sannan ina taya murna ga iyalan Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su, sai kuma al'ummar Gaza da za su samu salama daga azabar da suka shiga.
And the Palestinian people in Gaza. Finally, this horror has come to an end.
Yanzu dai ana dakon jin ra'ayin gwamnatin Isra'ila, wadda ke jan kafar fitar da matsayarta a kai, sakamakon ɓullar rahotanni alamun nan da ke cewa tana nuna tirjiya kan wasu bukatu gabanin karkare komai, inda Amurka ke kai goro da mari don tabbatar da nasarar sulhun, kamar yadda wakilin shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden a Gabas ta Tsakiya Brett McGurk da na mai jiran gado Donald Trump Steve Witkoff ke jajircewa a kai.
To an gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Kuma masana harkokin diplomasiyya sun ce amincewa fa da yarjejeniyar tsagaita wutar nan a Gaza da aka cimma ya zama tilas ne saboda salon siyasar duniya da mataki da aka shiga a yaƙin da kuma sauransu. Farfesa Yahuza Suleiman Imam malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma ya fara bayani ne kan yarjejeniyar tsagaita wutar mai tangal-tangal.
Wani abu ne wadda kusan dama haka dai za a kai ga ƙarshen shi. Abin da su Isra'ila suke son cimma a yankin Falastinawa ɗin ba dai cimma wannan buri ba. Kusan watanni 15 a ce kasan Isra'ila da makamanta da kuma abin take da shi na sanin abin da ya shafi a idon duniya cewa ta fi ƙarfin kowa, tana da makamai iri-iri wanda ba za a iya rusa ta ba a kowane lokaci take so. To amma a hakan nan aka sami wannan watanni 15 an kasa rusa dukkan abin da ya shafi wato underground na Falastinawa, an kasa kuma rusa 'yan Hamas ɗin kowane lokaci.
An kashe shugabannin Hamas ɗin nan kuma an jikkata dakarunsu da dama, su ma an kashe su. Baka kamar wannan Isra'ila tana ga nasara ce da za a ce ta samu?
Ai ba za a kira wannan abun nasara ba, tunda dai ba a gama da Hamas ba. Hamas ba shugabanni ba ne, ya kamata a ce yanzu an gama da 'yan Hamas baki ɗayan shi.
A rahotanni da muke samu da maraicen nan na nuna cewa kamar wannan yarjejeniyar ma tana ɗan tangal-tangal saboda majalisar da ya kamata a ce ta zauna an amince da ita a Isra'ila ta gagara zama, kuma bayanai na cewa kamar sai an sake zama. Wai menene yake so ya kawo wannan tsaikon haka a iya sanin ku na masana?
To ai su shi kan shi matsin nan ba yake samu a cikin daɗin, tunda akwai waɗanda masu ganin cewa za su yi resigning daga ainihin hukumar tashi na Isra'ila din. Saboda suna ganin wannan abun kunya ne sai da aka yi wannan watanni uban 10 ana kai wannan hare-hare, ana wannan yaƙe-yaƙe, amma a ce an kasa samun nasara sai an kai ga cewa an zo an sulhunta. Wanda ake ganin kamar abin na tangal-tangal cewa abin kila ma ya tsoro idan ba a yi hankali ba. Amma a ƙarshe ana so ba a so wannan sulhun sai an yi shi, kuma musayan wannan bursunonin shi ne ƙarshe, dole sai an yi shi din, ko an yi ranar Lahadin nan ya fara aiki fara ba, sai an kai ga wannan abun da ake so a yi na sulhuntawa.
To Farfesa, mu dubi matakai da suka tilasta wannan tsagaita wutan. Wasu na ganin kamar yunkurin zuwan shugaban Amurka zaɓaɓɓe Donald Trump da kuma hari da ko in ce kashe wasu daga cikin sojojin Isra'ila da aka riƙa yi kwanan nan a Gaza, da kuma a ɗaya ɓangaren matsin lamba na ganin an sako waɗannan fursunoni yaƙi, da kuma yadda shi ma shugaba Biden yake so ya ga ya cimma wannan yarjejeniyar kafin ya sauka. Suna ganin kamar waɗannan abubuwan su ne suka tilasta wannan tsagaita wutan. Kai ya kake kallon batun?
Waɗannan abubuwan suna da tasiri a wannan abun da ake ciki din. Misali, tunda dai kowa ya san cewa yanayin shi Donald Trump in ya zo baya dole duk bai son yaƙi, kuma ba zai goyi bayan abubuwan da ake yi na ci gaba da wannan yaƙin ba. Shi kuma Biden a ƙarshe duk an kwanaki suka rage mashi. Idan aka sami wannan nasara din na tsaye da wutan, na tsaye da wannan sulhuntawa na kawo ƙarshen wannan yaƙi din, zai nuna cewa kamar wani ƙoƙari ne wanda aka kawo a ƙarshe a gwamnatinsa. Shi kuma Netanyahu yana tsaka mai wuya ne shi a halin yanzu din. Ko dai ya ji shawarwarin tsaye da wannan yaƙi din a ce an janye kuma an ji kunya ba tare da an samu nasara ba, ko kuma a ci gaba, ci gaban da ba zai haifar da ɗan ido ba.
To wani abu shine yadda za a sake gina Gaza ɗin nan idan ma komai ya daidaita. Shin yaya kake kallon wannan ƙalubalen na sake gina ta?
To sake gina Gaza, kamar yadda aka san cewa mafi yawancin duniya dama an saba irin waɗannan abubuwan. Gaza ba yau ne aka fara ruguza Gaza a dawo a sa gina ta ba. Kuma idan aka ga sulhuntawan ƙarshe dole abin da zai faru kenan.
Farfesa Yahuza Suleiman Imam malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zariyar Najeriya kenan. To yanzu bari mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙaryata sabbin zarge-zargen da jamhuriyar Nijar makwabciyarta ta yi kan ƙasar da haɗin gwiwar Faransa da ma jamhuriyar Benin. Sojojin mulkin Nijar ɗin dai sun zargi ƙasashen ne da shirya maƙarƙashiya don tayar da hankali a jamhuriyar ta hanyar amfani da ƙungiyar Boko Haram. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Sau uku kenan dai a jere gwamnatin mulkin sojan ta jamhuriyar Nijar tana fitowa da zarge-zarge masu zafi a kan Najeriya bisa cewa ƙasar na ƙoƙari na hargitsa jamhuriyar Nijar ɗin. A wannan karan ma ta fake ne da cewa Najeriya na son amfani da masu ƙunar baƙin wake da za su kai mata hari.
Da ma garkuwa da ɗalibai a makarantun bokon ƙasar ta amfani da ƙungiyar nan ta Boko Haram. Wannan dai zargi ne mai ƙarfin gaske da Nijar ɗin ta yi, domin ta haɗa da ƙasashen Faransa da ma jamhuriyar Benin a ciki. To sai dai ga mafi yawan 'yan Najeriya suna ganin wannan saƙo ne kai tsaye zuwa ga Najeriya da shugabanninta. Tuni ƙwararru a fannin tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu, shugaban cibiyar Bikon da ke Abuja, ya bayyana fahimtarsa ga wannan al'amari da ke ɗaukan sabon salo.
Wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa ita gwamnatin Nijar tana da manufa. Irin wannan zargi tsakanin ƙasashe waɗanda suke dangantaka da juna kuma ke da iyaka, kamata yi in za a yi su a bi ta kafafe na diplomasiya don a tabbatar da cewa an cimma buri wanda zai taimaka matsaron ƙasa. To irin wannan fitowa a yi irin wannan zargin a wannan ɓangaren ma a cewai shugaban gidan talabijin wanda bai da wani alaƙa da diplomasiya shine zai gaskiya tabbatar mana cewa tana da wata manufa daban. Dama cikin manufofin da ake nunawa akwai na tunanin cewa tana son ta kawar da hankalin 'yan ƙasa ne daga gazawar ta ita mulkin soja.
Zargi dai zargi ne muddin babu sahihiyar shaida, musamman akan al'amari da yake lulluɓe da dalilai na siyasa. Tuni dattawan Najeriya ke bayyana cewa a yi taka tsantsan da al'amarin. Alhaji Tafi da Isa Mafin Yariman Muri na cikin dattawan yankin arewacin Najeriya da aka daɗe ana bugawa da su.
Abin ban mamaki ne idan har yau Nijar da Najeriya an sami maganganu waɗanda babu daɗi suke fitowa daga shugaban Nijar zuwa shugaban Najeriya. Tsago ne Nijar ta gani a Najeriya. Take neman ta kawo harzoma tsakanin arewa da kudu. Ina ga Bola Ahmed Tinubu ya yi haƙuri. Ba wai a dinga mayarwa Nijar amsa ɗaya-ɗaya ko ba. A samo waɗanda suka ƙware a duba abin da ke faruwa.
Tun fara wannan dambarwa da ta samo asali bayan juyin mulkin sojan da aka yi a jamhuriyar Nijar da ta sanya jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasashen Senegal da Mali ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Lamarin ya ɗauki sabon nau'i na dangantaka tsakanin ƙasashen, musamman ma dai jamhuriyar Nijar ɗin da ya yi babba Najeriya a yankin Afirka ta Yamma. Tuni gwamnatin Najeriya ta mai da martani akan wannan batu. Malam Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu taimakawa na musamman ga shugaban Najeriya a fannin yaɗa labaru.
Idan mutum ya yi magana irin wannan na zargi, musamman zargi babba haka, to babban abin da ake buƙata shine hujja. Amma kullum mutum ya fito yana maganganu kamar yadda suka yi a baya, babu wata hujja ko kaɗan, babu wata ko takarda. Kowane lokaci suna ƙoƙarin su yi amfani da Najeriya su kare gazawarsu na kan abubuwan da suka kasa yi bayan sun yi alkawari wa mutanen su cewa za su kawo sauye-sauye saɓanin gwamnatin da suka halartacciyar gwamnati da suka tunkuɗe ta farar hula.
Tun lamarin ya fara shafar hali na 'yan uwantaka da juna a tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, a yayin da dattawa musamman a yankin arewacin Najeriya ke buƙatar a yi taka tsantsan da bi a hankali. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun ƙaryata zargi sai kuma na wata dambarwar a Najeriya. Ga alama dai an sake shiga wata sabuwar dan wato ga alama dai an sake shiga sabon rudani tsakanin jami'an tsaron Najeriya da kuma ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International. Sabuwar takaddamar dai ta fara ne kan kisan masu zanga-zanga na ƙin jinin gwamnatin ƙasar da aka yi a baya. Daga Abujar Najeriya ga Ubale Musa.
Wata wasiƙar rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya cikin mako na jiya ne ke neman jawo hatsaniya tsakanin ƙungiyoyin fararen hular tarayyar Najeriya da rundunar 'yan sanda ta ƙasar. 'Yan sandan dai yana buƙatar afuwa ɓangaren ƙungiyar Amnesty International mai fafutar kare haƙƙi na ɗan adam, bisa wani rahoto da ke zargin jami'an 'yan sanda da cin zarafin 'yan zanga-zangar ƙin jini na gwamnati a watan Agustan bara. Rahoton mitaken zubar jini cikin watan Agusta dai ya ambato rawar 'yan sanda cikin kisa da kame da dama na masu zanga-zangar kare yunwa a ƙasar. 'Yan sandan dai sun ce sun bai ƙungiyar Amnesty wa'adin mako guda kacal na ayyana afuwa ko kuma ta fuskanci hukuncin doka. A wani Musa Rafsanjani dai na zaman shugaban hukumar ta gudanarwa ta ƙungiyar Amnesty a cikin tarayyar Najeriya.
Mu mun kasa gane yadda shi shugaban ƙasa har ya yarda cewa an yi wannan kashe-kashe, har sau biyu ya yi magana akan kashe-kashen da aka yi da ɓata dukiyoyi da aka yi. Wasu mutane daga cikin 'yan sanda su fito su nuna ma maganar da shugaban ƙasa ya yi ba daidai ya yi ta ba. Ba wani abu da Amnesty International ta yi illa Ta fito ta yi magana akan cin zarafin da aka yi wa yara, cin zarafin da aka yi wa 'ya'yan arewa marasa galihu. Dama an saba yi musu saboda su ba waɗanda suke iya kare su. Mu ba ma faɗa da jami'an 'yan sanda, amma magana ɗaya ce, ba za mu daina faɗan gaskiya ba.
Ko bayan.